Matasan ƙaramar hukumar Tarauni, duba da waɗanda suke da aikin yi da marasa aikin yi da ɗalibai da mutane da kowa da kowa, akan cewar su zo kowa ya ga ta inda za mu iya taimakawa ta wurin kawo sauyi a siyasance da fuskacin kuma tattalin arziki da fuskacin tsaro da fuskacin komai da komai, akan cewa mu haɗe kanmu a teburi guda ɗaya, mu ga cewar wannan wakilci da muke fama da shi a yanzu na gangan, wanda muna ganin cewar har yanzu bai haifa ɗa mai ido ba, akan cewa ya kamata a ce ƴan ƙaramar hukumar Tarauni mu yi tunani, mu waiwaye, mu duba, mu hangi baya akan mu ga mun haifi ɗa mai ido.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aiki.
Mai girma Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da
Mu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru su ido.
Sunana Abdullahi Sida Ali, wato ko a ɗan asalin ƙaramar hukumar Tarauni, wanda aka fi sani da Sida Ali, wanda ne tsohon ɗan takara ne na youth leader na ƙasa baki ɗaya, national youth leader kenan a zaɓen 2022 convention, card carrying member kuma na APC.
Me ke tafe da kai wani waje?
To, abin da ke tafe da ni a hakikanin gaskiya shine na zo ne akan yi faɗakarwa akan mutanenmu na ƙaramar hukumar Tarauni, ba APC ba PDP babu NNPP, kowace jam'iyya, akan cewar matasan ƙaramar hukumar Tarauni ya kamata mu farga, musamman wacce ce ma ƙaramar hukumar Tarauni, mai ƙaramar hukumar Tarauni take da yaƙini kuma ina ta isa ta kai. Idan muka kalla yanzu wakilci da muke fama da shi a ƙaramar hukumar Tarauni na majalisar tarayya har majalisar jiha ma, tamkar shi ɗan majalisar kai ya haƙa kabarin birne kansa da kansa a siyasance, domin yadda aka ɗauko ƙaramar hukumar Tarauni tun daga asalinta da yadda muke samun wakilci nagartattu, abin ya riga ya canza salo, ya canza daga yadda muka sani da yadda tsarin da muke gani. To muna mai matuƙar jin mutanenmu da matasanmu na ƙaramar hukumar Tarauni akan cewar su dawo cikin hankalinsu, su yi tunani, su yi nazari akan cewar su ga wani gwadabe ya kamata su ɗora ƙaramar hukumar Tarauni akan wanda ake irin shi a baya, kuma ya kamata a ce mu iya ƙara ɗaukowa, mu ƙara jona, mu ga ta ina ya kamata mu kanmu mu ba da ci gaba ta fuskacin ƙaramar hukumar.
Kana ganin cewa yanzu jiya tafi yau ne, ko kuma yaya ne yasa kake wannan batu?
Wannan kam ai ko ni ban faɗa ba, kai ma ya kamata ka faɗa, domin abin A matsayin ka na ɗan jarida, ya kamata a ce ɗan jarida yana yin deeply investigation akan abubuwa.
Ni ai ban sani ba, kai ne ya kamata ka faɗa.
Ƙaramar hukumar Tarauni tana daga cikin Eh to haka ne, ƙaramar hukumar Tarauni tana daga cikin ƙananan hukumomi a cikin 776 muke da su a Najeriya, wacce ta yi fice ta fuskacin kawo ci gaba ta fuskoki daban-daban, ta fuskacin tattalin arziki, wato ko a majalisa ta tara nake faɗa ma, ta fuskacin tattalin arziki, ta fuskar renovation, ta fuskar kawo tsaro, ta fuskacin taimakawa matasa, ta fuskar taimakawa mata, ta fuskacin yin manya-manyan ayyuka.
Ba sai ka
Amma yau tamkar ma cewar mu gani yake ma kamar babu ɗan majalisa a majalisar wakilcin Tarauni. To wannan shine abin da yasa nake faɗa matasa akan cewar su kuka da kansu, kuma su tsaya su bawa kansu ilimin da karatun naƙi akan cewar makomar mu tana hannunmu.
Wai gwari-gwari, kar mai kallo ya ce ko dai ka zo kare wani gwanin da kake so kai talla ne. Duba da cewa wakilin shi ma yanzu yana ƙoƙarin yin iya bakin ƙoƙarin sa na ayyukan da ya dace a ita wannan ƙaramar hukuma.
Na idan mai kallo ya yi tsammanin na zo kare wani muradi, ai ba laifi ba ne, tunda dimokuraɗiyya muke ko mun yadda akan ta, ita ce dokar ta kafa ta ake amfani da ita. So ba magana kariya bace ba, magana ce kuma ta nemo wa kai makoma da kuma kallon cewar ta ina wannan ƙaramar hukumar tamu za ta bunƙasa, za ta ci gaba da ayyuka da take tafiya. Yau ƙaramar hukumar Tarauni mun riga mun koma baya a wannan majalisa ta 10 da muke da saɓanin majalisa ta tara, kuma bai kamata a ce a ta furkacin tafiya an yi nisa ba sannan kuma a zo a ce an ƙara da baya. Ya kamata a ce kullum hangen mu gaba ne, ba wai a yanzu ba ko a ce gaba ta baya ba, a yanzu ma ya kamata a ce ko ta bayan ma ƙara nemo wanda ya fi bayan bayan ma. So ba laifi ba ne ba, ina ganin cewa idan mun zo mun yi tunani akan cewar me ya kamata mu ɗauko wa ci gaba ƙaramar hukumar mu.
Ina mafitar?
Mafita shine cewar ya kamata a ce mu tsaya mu karatun ta natsu kamar yadda na faɗa, nemo ingantacce nagartacce wanda ya kamata a ce mun ɗora su akai, kuma duk wanda cewar za mu ke ganin zai zo ya hau kan wannan kujera, idan bai ɗara mu tsohon ɗan majalisar mu Hafiz Ibrahim Kawu Tarauni ba, ya kamata a ce na daidai da shi, ya kamata a ce daidai yake da shi, saboda wannan mazancin da ke ma a wannan yanzu a ƙarami da bikin wakilcin majalisa tamkar babu wakilci muke da shi. Ya kamata a ce mun nemo higher than majalisa ta tara, ba ma majalisa ta yanzu muna majalisa ta 10, amma muna kamkar muna tara ko ta takwas.
Idan ba a samu wanda ya ɗaran masa ba, kana ganin cewa a mai mubaya'a kenan ko kuma yaya?
Yi mai mubaya'a ba laifi ba ne ba, domin yana da ingantattun abubuwa da za a iya mai, amma kuma a matsayin yadda muke da dimokuraɗiyya, ko ni ina ganin cewa ina da wasu abu wanda nake ganin cewa ya zo da sauyi, kamata a ce mutane ƙaramar hukumar Tarauni su saurare ni, domin cewar me za a iya samun irin Hafizu Kawu guda 10 ko guda 20 ko guda 80 ma a cikin majalisar, a cikin ita kanta ƙaramar hukumar Tarauni, domin shi ma ana aka haife sa. Samun irin wannan zai nuna ma cewa akwai irin nagartattun mutane a wannan wuri. So dan an koma kansa ba laifi ba ne ba, ko dan an samu wani wanda yake da muradai irin nasa ko kuma wanda yake da yaƙini da tunani irin nashi, ba wai irin wannan tubali da muke akai a yanzu a wannan majalisa ta 10 ba.
Tunda ka yi maganar cewa dimokuraɗiyya ake yi.
Na'am.
A zamanin ta ake, baka ganin cewa kuna da dama da albarkacin bakin ku da za ku iya zuwa ku zauna da shi ɗan majalisa na yanzu domin ganin cewa inda ake da matsala a sauya, inda ake da gyara a gyara, domin a ciyar da ita wannan karamar hukuma ta ku gaba?
Eh, to da farko dai ina son maka fahimci cewa ita kanta a demokradiyya akwai abin da ake cewa partisan politics, wato ko shine a kamar muradi na jam'iyya, kuma jam'iyya is supreme. Idan kun haɗa mu'amala da mutum ta jam'iyya, wannan ta fuskacin yin harkokin neman shugabanci wannan daban. Sannan kuma idan kun in ba kwa jam'iyya da mutum ma, in akwai ɓangarori da zaka iya bashi shawarwari, wannan kuma ra'ayinka ne. Amma zama wai in zauna da kai dan ka gyara ko ka gyara, wannan wani abu ne daban wanda zan iya tura mai ko ban tura mai. Amma yanzu magana muke ta harka ta magana cin zaɓe ko kuma magana neman ƙuri'a a shekara ta 2027. Ya kamata in fara kallon jam'iyya ta a matakin farko, kuma sannan in duba an ga cewar jam'iyyar ta tana da gwanin da zai iya kawo sauyi, ko kuma a'a, tana da gwanin da wanda yake kai. In tana da ba, falillahi alhamdu, ba magana wani tsayawa ɓata lokaci, sai mai hukunci a 2027.
Kenan ba batun al'ummar karamar hukumar Tarauni kake ba, batun jam'iyyar ku kake karewa.
Amma jam'iyya ita ce ta kawo al'umma ta haɗe su a wuri ɗaya, kuma al'umma suna ganin cewa sun yarda da jam'iyya ta kawo. Idan ina as a card carrying member, ya kamata a ce focus ina, primary assignment ina jam'iyyata, saboda ita ce take da muradai, ita ce take yi wa al'umma magana, ita ta fito ta ga al'umma manufofinta, da ita ake iya gabatarwa a zo a ci zaɓe. Inda magana al'umma ne ko kuma magana ba al'umma ba, ai wani abu ne wannan daban, wani abu ne a gefe. Yanzu magana muke ta fuskacin siyasa, ba magana muke ta fuskacin wai ta yadda za a ce kaza ko kaza ba, magana muke ta fuskacin siyasa ta dimokuraɗiyya.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe shine ina ƙara mai jaddadawa akan cewar ya kamata a ce matasan ƙaramar hukumar Tarauni, duba da waɗanda suke da aikin yi da marasa aikin yi da ɗalibai da mutane da kowa da kowa, akan cewar su zo kowa ya ga ta inda zamu iya taimakawa ta wurin kawo sauyi a siyasance da ta fuskacin kuma tattalin arziki da fuskacin tsaro da fuskacin komai da komai, akan cewa mu haɗe kanmu a teburi guda ɗaya, mu ga cewar wannan wakilci da muke fama da shi a yanzu na gangan, wanda muna ganin cewar har yanzu bai haifa ɗa mai ido ba, akan cewa ya kamata a ce ƴan ƙaramar hukumar Tarauni mu yi tunani, mu waiwaye, mu duba, mu hangi baya, mu ga cewar ya kai a ce ga inda focus ɗin ɗauko ta da gini da muka ɗauko akan mu ga mun haifi ɗa mai ido.